والصلاة والسلام وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باقي أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, yau 29, ina ganin, ga watan huɗu, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya dace da 1 ga watan 11 hijiran miladiya 2024. Ci gaba da karatunmu na Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya kara wannan gari namu albarka. Yau wannan shine darasinmu na 16. Idan ba manta ba, sati kaban biyu da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen babi na 49, muka shiga babi na 50, amma ba mu fara hadisin ba. Yau za mu tashi kenan a farkon babi na 50, hadisi na 106 insha Allah. Kafin haka akwai tambaya guda ɗaya. Kafin tambaya akwai ta'aziyya. Akwai daga cikin 'yan uwa da muke karatu da su a nan, a musamman duk karatun hadisi yakan zo. Allah ya wa mahaifin shi rasuwa, wanda ya kira ni ya sanar da ni lokacin bana gari. Muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta mishi, ya mishi rahama, ya sa ya huta, da iyayenmu gaba ɗaya da sauran waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Sannan akwai ɗaya daga cikin malamanmu, associate professor Dr. Abubakar Idris Talle, wanda shi ma a matar mahaifin shi, kishiyar babarsa kenan, da Allah ya mata rasuwa kwanakin da suka wuce. Muna addu'a ita ma Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. Wannan yana tambaya ne dangane da hukuncin mutumin da ya sake mace saki uku. Bayan ya sake ta saki uku, sai kuma Allah ya jarrabe shi da santa. Dama haka abin yake yi, shi yasa ake cewa ayi haƙuri. Galibi in ka sake mace sai Allah ya jarrabe ka da santa kuma, an gane ko? Shi yasa idan rai ya ɓaci ana aiki ne da hankali, idan rai ya ɓaci ba aiki da zuciya. Ita kullun zuciya, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'amaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. To saboda haka sai ya haɗa kai da wani, yawwa, ya ce ya aure ta, in ya aure ta ya sake ta, shi kuma sai ya dawo da matarsa. To shine bayan ya aure ta kuma ya ƙi ya sake ta. Shi ne yake ganin ya ci amanan shi, saboda shi ya ɗauki nauyin komai, da sadaki da kayan lefe da komai da komai. To abu na farko da ya kamata mu sani, duk lokacin da mutum ya sake mace saki uku, malamai ba su da saɓani na musulunci gaba ɗaya da nassin Alƙur'ani mai girma. Fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, da nassin Qur'ani. In har ya sake ta saki uku, dan Allah ce at-talaqu marratani kafin wannan aya. Shi saki a musulunci guda biyu ake, kai ɗaya ka zo kai biyu, daga nan kara ƙara. Sai Allah ce fa in tallaqaha, in kuma ya sake sakin ta bayan yayi biyu, ya zama uku kenan, fala tahillu lahu, har abada ba ta halatta a gare shi ba. Ina fata an gane, hatta tankiha zawjan ghayrahu, har sai ta auri wani namijin daban ya sake ta shi ma. To a nan abin da ya kamata mu sani shine idan ka saki mace saki uku, to baka da hannu wajen sake aurenta. An gane ko?
Yanzu wannan auren da aka yi kace ya ci amananka, auren ma gaba ɗaya babu shi. Auren ma haramun ne, shi ɗin kanshi zaman haramun suke. A san wannan abin da kyau. Kun fahimci wannan abin da kyau? Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam cikin sunan na Ibn Majah da Uqbah bin Amir, da kuma cikin sunan Tirmidhi da sunan na Imam An-Nasa'i daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara musu yadda. Duk waɗannan sahabban guda biyu sun fidda wannan, sun rawaito wannan hadisi. Annabi ya faɗa ƙarara sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu al-muhallila wal muhallala lahu. Allah ya tsinewa duk mutumin da ya saki mata ya haɗa kai da wani ya aure ta dan ya sake ta shi ya aura, da wannan ɗin da wanda ya auren duk Allah tsine musu albarka. Nassin hadisi ne, hadisi kuma ingantacce. La'ana Allahu al-muhallila wal muhallala lahu. Da wanda ake so a halattawa da wanda ya halatta ɗin shi wanda ya aura, duk Allah tsine musu albarka, da nassin hadisi. Kun banci wannan abin da kyau? Da wannan ne malamai suka ce, kamar Ibn Qudama, gashi na rubuto abin da ya faɗa cikin Almughni, ya ce wa jumlatuhu anna nikahal muhallil haramun batilu. Auren wannan wanda ya aura dan ya sake ta wani ya aura, auren ma haramun ne, batilun. Kowa san batilun aiko, fa salatuhu batilatu, ko cikin qawaidi, ko ba haka ba? Auren batil, batacce ne ma gaba ɗaya. Yace fi qawli ammati ahli ilmi, cikin maganan malaman ilimi kuma amma gaba ɗayan su, minhum daga ciki akwai al-Hasan al-Basri wa Ibrahim an-Nakhai wa Qatada bin Di'amat as-Sadusi wa Malik ibn Anas wa Layth ibn Sa'd wa Thawri, Sufyan ath-Thawri kenan, wa Ibn Mubarak wa Shafi'i. Duk waɗannan malaman sun ce auren gaba ɗaya babu shi. Da saboda ka zaman da suke ma zaman haramun ne, balle ka ce ya ci amana. Kun fahimci wannan abin da kyau? Yanzu an ci amanan Allah da manzo ne ba kai ba tukunna. Kuma yana zama Allah na tsine mishi albarka, kai da kake fushi an ci amanan ka, kai ma Allah tsine ma albarka. Kun fahimci wannan abin da kyau? To akan double ko? Yawwa. To akan haka na farko su ji tsoron Allah subhanahu wataala, auren ma dole a rabu. Ana aure ne da niyyan zama na dan Allah, ba a auren contract. Shi yasa Ahlus sunna ba su da auren mutu'a ba ko suka ci auren mutu'a haramun ne da ijma'in malaman musulunci in banda yan shi'a. To wannan auren babu shi, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Dole a bata auren, kowa ya kama gaban shi, kai dai ka ci gaba da haƙuri, ka samu carbi kai ci aladihu. Ina fata an gane. Yawa ka nemi mafita. Illa iyaka waɗansu daga cikin malamai suka ɗan ba da sassauci, suka ce idan ita matan ne a karan kanta babu wanda ya sani, ba ta shawara da kowa ba, ba wanda ta yi magana da shi a duniya, ta bar waranta, ta samu wani bawan Allah ta lallabe shi, ta ce in ba kai ba sai rijiya, shi kuma ya aura. Ina fata an gane. An yi aure da sati ɗaya ta tada rigima sai an sake ta. Ina in wannan ne wasu malamai sun ce babu laifi, amma ya zama duk duniya ba ta yi shawaran da kowa ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ta a wannan gaban ne wasu malamai suka sassauta, amma namiji kan ba shi da hannu cikin wannan abu. An sa shi ne ko ba a sa shi ba, ko da shi ya ce kai na ga wani ya damu ba, bari na je na auri matansa na dan na sake ta ya aure ta, wannan ma haramun ne. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Allah ya sa mu dace. Saboda haka magana cin amana ma bai taso ba, magana ce da duk an tsine muku albarka. Da nassin hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud da kuma Uqbah bin Amir, Allah ya kara musu yadda. Allah ya sa mu dace. Za mu tashi a farkon babi na 50, hadisi na 106 insha Allah. Qala haddathana al-Hasan bin Ali al-Hulwani. Hasan bin Ali al-Hulwani, malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi banda Imamun Nasa'i. Yace qala haddathana Abdurrazzaq, shine Abdurrazzaq bin Hammam As-San'ani, malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. Yace qala akhbarna Ma'mar, shine Ma'mar ibn Rashid al-Yamani, shi ma malaman kutubu sita sun fidda hadisin shi. An Zuhri, daga Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, shi ma malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi.
An Ata bin Yazid al-Laysi, shi ma malaman kutubu sita sun fi da hadisi shi. An Humrana bin Aban, daga Humran bin Aban, shi ma malaman kutubu sita sun fi da hadisin shi. Maula Usman bin Affan, wannan ɗalibi ne ko bawa ne na Usman bin Affan, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban nan guda 10 wanda aka musu albishir da gidan aljanna tun a duniya. Su tun suna duniya annabi ya ce ‘yan aljanna ne. Akwai abin da ake cewa cikin sahabbai al'asharatul mubashirin bil janna. An gane, kamar a zama ɗaya annabi ya ce Abubakar fil janna, abin da kyau. Kaga na ce akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Aliyu. Sannan sai ragowar guda shida da Albusiri ya kawo su a cikin baiti. Ya ce Sa'adu, Sa'id ibn Auf, Talhatun wa Abu Ubaidatin wa Zubairu sadatun garar. Akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda babban sahabi ne, wanda yana cikin sahabban da ake ganin sun je ƙasan China. Ina fata an gane. Kun san wani abin mamaki game da sahabbai, kafin sahabbai su kare babu inda ba su kai musulunci ba, daga inda rana ke fita da inda rana take faɗuwa. Ina fata an gane, tun daga Asiya har kuma yamma. Ina fata an gane. To shi Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin sahabban da sun je ƙasan China. Yanzu haka a China idan ka je garin Guangzhou, akwai wani masallaci da akwai kabari a wurin. To akan ce wannan kabarin na Sa'ad bin Abi Waqqas ne. Amma malaman tarihi al-muhaqqiqun sun ce kissan bata inganta ba. Ya je China ya je wa'azi, tabbas haka ne, amma ya mutu ne a wani gari ana ce mishi Aqiq, wanda tsakanin shi da Madina kamar kilomita 12 ne. Aka ɗauko gawa aka kawo ta makabartan Baki'a, ana aka binne shi. Ina fata an gane. To Sa'ad bin Abi Waqqas yana ciki, akwai Sa'id ibn Zaid, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Zubair bin Awwam. A taƙaice da su 10 nan gaba ɗaya aljanna ne. To Sayyidina Usman shine na uku, kuma shine khalifan annabi na uku. Dan sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, shugabancin da suka yi ana ce mata khilafatun nubuwa, kaman suna kan kujerar annabta ne. Su ba annabawa ba ne ba, amma su ne halifofin annabi. Da annabi ya ce halifanci bayana shekara 30 ne. To da aka lissafa aka ga shekaru 30 ɗin nan shine shekarun da waɗannan suka yi in banda wata shida. Wata shida shine mulkin sayyidina Hassan dan Ali bin Abi Talib, wanda ya haɗu da rigingimu. A taƙaice da Sayyidina Usman na daga cikin falalan shi na faɗa wancan sati biyu da ya wuce. Yana daga cikin wani abun mamaki game da shi. A lokacin yaƙin Tabuka, yaƙin Tabuka yana cikin yaƙin da ya suna, amma inda ake ba da labarin shi ba haka ba ne ba. Har akwai wani da ya waƙa, za mu je Tabuka birnin gaba, haka ne ko mu dawo ko ba mu dawo ba, ba za mu ba kafiri baya ba, su kar mu musallada, mu kar su musallada, mu ja aljanna ba game da hisabi ba sai mun dawo. Wannan kawai tatsuniya ne gaba ɗaya ke cikin wannan ƙasar ɗin. Asali Tabukan yaƙin ma ba a yi shi ba. Ina fata an gane. Yaƙi ne da hankali ya tashi, kuma tsakanin Tabukan da Madina tafiya ne mai nisan gaske, kuma an yi shi ne fi sa'atul usra, lokacin da ake tsananin zafin rana, ga kuma talauci a lokacin damuna ba ta yi kyau ba, ana cikin tsananin rayuwa kamar lokacin Tinubu. Ina fata an gane. Wani lokacin gwanda ana kiran suna yafi. An gane ko irin tsananin talaucin da aka jefa mutane, artificial talauci fa. Amma to wancan an samu jarrabawa ne na fari da aka yi a Madina shekara ta 9 bayan hijira. To annabi ya shela wannan yaƙin, kowa ya kawo taimako, ba ɗauke wa kowa ba. Sayyidina Abubakar ya kawo dukiyar shi gaba ɗaya, Sayyidina Umar ya kawo rabi, Abdurrahman bin Auf ya kawo rabi, Sayyidina Usman ya kawo raƙuma guda 300. Raƙuma kawo guda 300 shine naira miliyan 621,840. Ina fata an gane. A yau na duba wannan abun a kasuwan gwal na duniya, miliyan 600 da miliyan 21 da 840 shi na gudunmu wanda ya kawo. To annabi yake faɗa a wannan lokacin, ya kalli karɓa yana jujjuya kuɗin, ya ce ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da yau.
Yace duk abin da Sayyidina Usman ya aikata bayan yau ba zai hana shi shiga aljanna ba. Shine ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yau, ba zai cutar Usmanu, ba zai cutu ba, duk abin da ya aikata bayan yau aljanna kan sai ya shiga. In ji bakin da baya ƙarya, alaihi salatu wassalam. To wannan shine Sayyidina Usman. Ga falala da ya samu na shi kadai a duniya ya aure yayan annabi guda biyu. Ya aure ta farko ta rasu, annabi ya ƙara masa ta biyu ta rasu. Annabi ce da akwai ta uku da na ƙara maka. An gane ko? Allah ya ƙara masa yadda. To amma a duk wannan falalan nashi fa, in shi'a kuma suna tsine mishi, suna zage shi. Allah ya kiyaye. To Sayyidina Usman bin Affan qala ya ce, ashi Humran ibn Aban maula Usman bin Affan qala ya ce, ra'aitu Usman Ibn Affan, ya ce na ga Usman dan Affan tawadda'a, yayi alwala, fa afraka ala yadayhi thalathan, sai ya zuba ruwa a hannun shi sau uku, fa ghasalahuma, ya wanke su, thumma tamadmada, sannan ya kurkuran baki, wastansara, ya kuma fece ruwa daga hancin shi. Akwai al-istinshaqu da al-istinsar. Al-istinshaqu shine shakar ruwa a hanci, al-istinsaru shine facewa. Amma idan suna magana a hadisi, duk wanda suka kawo suna nufin duka biyu. Sai a kawo shaka, ka san an dawo da shi, to ba sai an gaya maka an dawo da shi ba. Ko su kawo an dawo da ruwan, ba buƙata a gaya maka an shaka. Ina fata an gane. Shine al-istinsar, shine fece ruwan bayan an shaka. Thumma ghasala wajhahu thalathan, sannan ya wanke fiskar shi sau uku. Wa ghasala yadahu al-yumna, sai ya wanke hannun shi na dama, ilal mirfaqi, zuwa gwiwan hannu, thalathan, sau uku. Thumma al-yusra, sannan hannun dama, misla zalik, misalin irin yadda ya wanke hannun dama. Yadda ya wanke hannun dama haka ya wanke hannun hagu. To a nan ne malamai suke cewa da aka ce ya wanke hannun shi ilal mirfaqi, zuwa gwiwan hannu, sai aka ce to za a wanke hannun ne iya gwiwan hannu ko za a shigar da gwiwan ciki? Ban gane ko kun gane maganan ba. Shin gwiwan tana cikin abin da za a wanke ko kuma iya gwiwan za a tsaya? Akramakallahu. An gane ko? To sai malamai suka yi magana guda biyu. Akwai malaman da suka ce iya gwiwan ake tsayawa. Aka ce saboda me? Suka ce saboda Qur'ani Allah ya faɗa da yake magana game da azumi, ya ce thumma atimmu siyama ila al-layli, sannan ku cika azumi zuwa dare. Sai aka ce azumi baya shiga dare, da rana ta faɗi an gama azumi. Ka bari ma sai dare ya shigo ka sha ruwa bid'a ne. Ina fata an gane. To sai suka ce tunda an ce ilal laili, to wannan ilal mirfaqin ma irin wannan ne. Wasu malamai suka ce a gwiwan hannun tana ciki. Suka ce su kuma suna da hujja su ma daga Qur'ani. Allah faɗa cikin suratul Hud da yake magana game da ainihin Annabi Hud, ya ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallu mujrimina. Kaga wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi. Saka ce ai ɗaya ƙarfin ya shiga cikin ɗaya ne. Ina fata an gane. Saɓani na larabci, domin ita ila tana nuna al'intiha, tana nuna al-mubalaga. Idan al'intiha ne iya gwiwan za a tsaye, kuma al-mubalaga ne gwiwan na ciki. To akwai Fahad bin Abdurrahman Ash-Shuwaib a cikin littafin shi da ya rubuta sifatu wudu'in nabi, ya rinjayar da magana ta biyu, ya ce gwiwan hannun ma ana wanke shi. Ina fata an gane. To saboda haka ya ce thumma al-yusra mithl dhalik, thumma masaha ra'sahu, sannan annabi sai shafi kansa. Thumma gasala qadamahu al-yumna, sannan sai wanke kafan shi na dama salasan sau uku. Thumma al-yusra, sannan ya wanke kafan hagu mithla zalik, misalin yanda ya wanke kafan hagu irin yanda ya wanke kafan dama. Thumma qala, sai Sayyidina Usman ya ce, duk wannan Shehu Humran yana ba da labarin abin da ga Sayyidina Usman yayi ne. To da Sayyidina Usman ya gama alwalan, sun makala sai ya ce, ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, yayi alwala, nahwa mithla wudu'i hadha, irin wannan alwalan da ne. Kaga ya koya wa tabi'ai alwala a aikace da kuma sahabban da ma suke wannan lokaci. Sun maƙala, sannan sai ya ce, sai annabi ya ce kenan. Duk wannan magana Sayyidina Usman ne, maganan farko maganan Humran ne, daga kan sun maƙala nan kuma maganan Sayyidina Usman ne, daga sun maƙala na biyun nan kuma maganan annabi ne. Ina fata an gane. Sun maƙala, sai annabi ya ce alaihi salatu wassalam, man tawadda'a, duk wanda ya alwala, mithla wudu'i hadha, irin wannan alwalan da na yi, inji annabi alaihi salatu wassalam, thumma salla rak'ataini, sannan ya salla raka'a biyu na nafila, la yuhaddithu fihi ma nafsahu, bai yi zance da ran shi ba a cikin wannan sallan, bai tattauna da zuciyar shi ba a cikin wannan sallan, bai zancen zuci ba, gafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah zai gafarta masa zunuban shi waɗanda suka gabata. Ka ji wani falala ko? Annabi ya ce duk wanda irin alwalan da na yi, sannan ya sallah nafila raka'a biyu, a cikin wannan nafilan bai zancen zuci ba. Ya za a yi kai sallah ba zancen zuci? Musamman a lokacin Tinubun nan. Zai yiwu? Zai wahala ko? To shine sai malamai suka ce abin da ake nufi da wannan, domin wani lokaci ita in kana sallah ma wani abin da ka manta lokacin zaka tuna shi, ko ba haka ba ne ba? Wani daga cikin magabata, ina ga Imamu Abi Hanifa, wani zai ce da shi, ya Imam, na ajiye kuɗi na a ɗaki dinare kaza, na rasa inda na ajiye. Ka duba? Ya ce na duba ko ina ban gani ba. Ya ce to ka je ka yi nafila raka'a huɗu, ya zamo cikin nafilan kar ka yi tunanin duniya kwata-kwata, daga tunanin Allah sai tunanin aljanna sai tunanin wuta da kabari. Ya ce kana gamawa kai addu'a za ka ga wannan kuɗin. Ya ce an gama, ya je fara nafila, yana ta faɗa da shaidan tun daga raka'a ta ɗaya, ta biyu, har ta uku. Ina fata an gane. Da shaidan ya ga za a yi raka'a ta hudun nan, sai ya tuna masa inda ya ajiye kuɗin shi. Ina fata an gane. To shine malamai suka ce to wannan assignment ɗin da aka bare yana da wahala. La yuhaddithu fihi ma nafsahu, a ciki bai tattauna da zuciyar shi ba. To sai malamai suka ce abin da ake nufi shine shi dai in ya fara sallan ya manta da duniya gaba ɗaya, amma in shaidan ya kawo ya ture, shine abin da ake nufi. Kada zama shi yake kawo tunanin da kanshi, amma idan shaidan na kawowa yana mai da shi, masara ta yi tsada ya manta, shinkafa ta tashi, ina fata an gane, kwana 10 ba wutan nefa, duk ya manta da wannan abu. To yana kawo masa yana turewa, shine abin da ake nufi. In dai har ya wannan har ya gama nafilan, to zai shiga cikin wannan hadisi. Ina fata an gane. Sannan sai malamai suka ce waɗannan ana nufin manyan zunubai ko ƙanana? To jamhurin malamai suka ce ana nufin ƙananan zunubai. Dalilinsu shine hadisin da yake cewa aljum'atu ila aljumu'a as-salawatul khams wal jum'atu ila aljumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza jtunibatil kaba'ir. Hadisin Muslim. Annabi ya ce salloli guda biyar da kuke a yini, da sallar juma'a zuwa wata juma'a, da azumin Ramadan zuwa wani Ramadan, suna kankare zunuban da ke tsakaninsu. Sai annabi ya ce idza jtunibatil kaba'ir, idan kun nisanci manya-manyan zunubai. Sannan kuma cikin Alkur'ani Allah ya faɗa cikin suratul Nisa'i, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Idan kuka nisanci manya-manyan zunuban da aka hana ku, Allah sai kankare muku kanana. Ina fata an gane. To a taƙaice dai wannan hadisin yana nuna cewa za a gafarta mutum ƙananan zunubai saboda falalan wannan abun da yi. To ƙarƙashin wannan hadisi idan kuka duba malamai sun tattauna, daga ciki malamai suka ci a wurin alwala wajibi ne a wanke fiska, a yi shafan kai, a wanke hannu, a wanke kafa. Malamai ba su da saɓani a nan. Musamman wurin wanke kafa suka ce dukkanin sahabi da ya ruwaito alwalan annabi ba samu sahabi guda ɗaya da ya ce annabi bai wanke kafan shi ba. Sai wajen shafan kai malamai suka yi saɓani. An ce kawai a shafi kai a ƙur'ani, amma za a shafi kan gaba ɗaya ko wani gefen kai.
Malamai suka ce duk alwalan da annabi ya shafi kansa ne gaba ɗaya, ba taɓa ga annabi ya shafi wani ɓangare na kayan shi ba. Imamu Abu Hanifa ya ce idan ka shafi ɗaya bisa huɗu na kanka, alaulanka ta yi. Imamu Shafi'i ya ce ko da gashi guda ɗaya ka shafa, alaulanka ta yi. Imamu Malik da Imamu Ahmad suka ce shafan kai gaba ɗayan shi wajibi ne. Ina fata an gane. Wannan kuma shine zance mafi inganci, kai gaba ɗayan shi ake shafa, don shine abin da aka ga annabi ya aikata a aikace. Ina fata an gane. Abin da ya fi alkhairi kuma shine bin aikata irin abin da annabi ya aikata. Sannan malamai suka tattauna dangane da wajen in aka ce wanki, me ake nufi da wankewa? Idan mutum ya ibi ruwa haka sai ya haka, yi haka har sau uku ya jika hannun shi, wankin yayi ko kuma sai ya sa hannun shi a ciccuɗa? Sai ya sa hannu ya ciccuɗa ko waddalku da ciccuɗawa ko fararun farilla ne. To wannan abu ne da ke mazhaban Malikiya ne suke da wannan fahimta. Ina fata an gane. Amma waɗansu daga cikin mazhabobi suka ce addalku bai cikin wajiban alwala, sai da ce sunna ce mustahabbiya. Ke sa idan kana ganin yan Pakistan, India da sauransu, idan suna alwala za a kawo haka suke, ba sa sa hannu. Idan kafa ne, in a famfo kawai sai su sa kafan, ruwa ya jika kafan gaba ɗaya. Saboda me? Saboda su a mazhaban su ciccuɗawan ba wajibi ba ne ba. Kuma suka ce a harshen Larabci in an ce alguslu shine ruwa ya bi ta kan abu ya wuce. Idan ka shanya kaya a igiya sai aka yi ruwan sama, ya halatta ka ce gasalal matsaru thawba, ruwan sama ya wanke tufa. A Larabci baka yi kuskure ba, amma a lokacin da ruwan ke sauka baka je ka ciccuɗa kayan ba. Amma gasala a Larabci ya halatta kan duk abin da ruwa ya bi ta kan shi ya wuce. Ina fata an gane. Wata amfanin kawo irin waɗannan, idan kana yawo a duniya kaga wani yayi wani abu, to ka san hujjan da yake da shi, ko magana ma ba za ka mishi ba. Ina fata an gane. Da kai da shi din kowa yana kan daidai insha Allah. Ina fata an gane. Shi ne amfanin karanta irin waɗannan matsaloli na ainihin fikihu insha Allah. Malamai sun yi maganganu da yawa ƙarƙashin wannan hadisin dangane da abin da ya shafi kurkuren baki da shakan hanci. Wajibi ne, suna cikin farillan alwala ko kuma suna cikin sunnonin alwala? A mazhaban Malikiya suna cikin sunnonin alwala da waɗansu daga cikin mazahib. Ina fata an gane. Amma waɗansu mazhabobi kuma sun ce wajibi ne. Shi yasa Sheikh Abdulaziz bin Baz akan wannan ya tafi. Idan ka duba littafin shi Ad-Durusul Muhimma li Ammatil Umma, ya tafi akan kurkuren baki da shakan hanci wajibi ne a wurin alwala, ba sunna ba ne ba. Suka ce hujjarsu shine a Qur'ani Allah ce faksilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Sai suka ce domin hanci da baki yana cikin fiska. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shine hujjarsu. To idan ka duba wannan hadisin Sayyidina Usman da aka karanta, bai kawo shafan kunne ba. Ban san ko kun kula da wannan abun ba. Kawai aka ce ya shafi kanshi, ya wanke kafan shi, saboda me? To a nan shafan kunne bai cikin alwala kenan. To sai suka ce kamar da Qur'ani bai kawo kurkuren baki da shakan hanci ba, amma da annabi tashi fassara ayan a aikace sai ga ya kurkura baki da shakan hanci dan a nuna a cikin fiska suke. Qur'ani ya dunkule abun ne kawai. To Qur'ani da ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku, sai aka samu a cikin hadisi al'uzunani minar ra'si, kunne yana ɗaukar hukuncin kai. To idan aka ce an shafi kai, ka kaddara an shafi kunne. Kisa shi Humran bai kawo bai ci an shafi kai, kawai an shafi kunne. Saboda me? Saboda ai idan annabi yana alwala, idan ya taɓa ruwa a hannun shi shafi kai, da ya gama sai ya shafi kunne, baya sake taɓa ruwa dan ya shafi ainihin kunne. Wannan shafi dacewa da sunna. A wurin alwala ababe guda biyu ka kula da su da kyau. Ruwan da ka ebo kai kurkuren baki da shi, to shi za ka rage kaɗan ka yi shaƙa hanci da shi. Iba ɗaya annabi yake yi, shi ne na baki da hanci, ya ƙara iba baki da hanci, za mu karanta. Haka wurin shafan kai, idan annabi ya taɓa ruwan da ya shafi kai da shi, da shi kuma yake shafan kunne, hukunci ɗaya suke tafiya a kai. An gane ko? Shi yasa yana cikin ma bidi'a a wurin wasu malamai, Ka ebo ruwa ka yi kurkuren baki ka gama sau uku, sannan ka sake ebo ruwa kuma kana shakan hanci. Ɗiba ɗaya ake musu. Haka suna ganin kuskure ne ka ebo ruwa ka yi shafan kai, in ka gama ka sake taɓa ruwa kuma ka yi shafan kunne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Idan mutum ya yi alwalan shi ta yi, ba wa alwalan ba ta yi ba ne ba, amma wanda ya fi shi ne taɓa ruwa sau ɗaya a yi aiki guda biyu da shi. Ina fata an gane, kama a ce da Hassan ne da Ahsan, da mai kyau da mafi kyau. Kun fahimci wannan abin da kyau? Allah sa mu dace. Qala haddathana Muhammad ibn Musanna. Muhammad ibn Musanna yana daga cikin, mun faɗa a baya, duk malaman kutubu sitta gaba ɗaya ɗaliban shi ne. Yana daga cikin darajar shi. Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud da At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah duk sun yi ruwaya a gunshi mubashar bi gairi wasidati. Shi yasa na daga cikin falalan shi zai bugi ƙirji, shi malaman kutubu sitta ne gaba ɗayansu. Kaɗan ne suka samu wannan falalan a cikin malamai. A ce malaman kutubu sitta gaba ɗaya ɗalibanka ne, ‘yan kaɗan ne suka samu wannan falalan. To shi wannan Muhammad ibn Musanna yana cikinsu. Qala haddathana Dhahhak ibn Makhlad, shine Abu Asim Annabi, ana kiran shi da Abu Asim Annabi. Yace qala haddathana Abdurrahman ibn Dawud, shi wannan Abu Asim Annabil ay Abdurrahman bin Wardan. Abu Dawud kaɗai fidda hadisin shi a cikin malaman kutubu sitta. Sannan rajulun ne maqbul. In an ce maqbul shine abin da yake baya bu ba fallasa. Ina fata an gane. Kama a jami'a ce ka ci 40, haka ne ko? Pass kenan ko? Yawwa, yan tashi masu siyasi a baka 39, an tsane ka kenan. Ɗayan nan ba za a ƙara maka tsallake ba. To shine maqbul kenan da larabci. To suna ce mishi maqbul a wajen daraja na hadisi. Qala haddathani Abu Salama bin Abdurrahman. Abu Salama bin Abdurrahman ɗa ne a wurin Abdurrahman ibn Auf. Baban shi babban sahabi ne, kuma yana daga cikin manyan billionaires na sahabbai. Baban shi yana daga cikin mutum 10 nan waɗanda aka musu albishi da gidan aljanna. To shi ma malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. Qala haddathani Humran qala ra'aytu Uthman ibn Affan tawadda'a fa dhakara nahwahu wa lam yadhkur al-madmadata wal istinshaqa wa qala fihi wa masaha ra'sahu thalathan thumma ghasala rijlayhi thalathan thumma qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama tawadda'a hakaza. Wannan maimaici na hadisi na mu karanta a baya. Wa qala man tawadda'a duna hadha kafahu. Wa qala Sayyidina Usman, Allah kara masa yadda, a cikin hadisin sai ya ce man tawadda'a, duk wanda ya alwala, duna hadha, ƙasa da irin wannan alwalantawa, kafahu, ta isan masa. Me ma'anar wannan magana? In ka duba abin da Humrani ce, Sayyidina Usman ya wanke hannu sau uku, ya wanke fuska, komai salasan salasan. To man tawadda'a duna hadha, wanda ya alwala ƙasa da wannan, ya wanke fuska sau ɗaya, ko kurkuren baki sau ɗaya, ko shaka hanci sau ɗaya, ko sau biyu, kafahu, ya isan masa alwalan tayi. Shine ma'anar magana. Da wannan ne sai malaman fiqh suka ce wanki na farko shine wajibi, shine farilla, da wanki na biyu da na uku duk sunnoni ne ainihin na mustahabbi, amma ƙarawa sama da uku kuma bai halatta ba. Ina fata an gane. Yana daga cikin bidiya a wurin alwala ka wanke hannu ko fuska sau huɗu, ko kai kurkuren baki sau huɗu ko sama da haka, baya halatta. Annabi bai taba ƙarawa ba, yana yin ɗaya ne ko biyu ko uku. Shi yasa Sayyidina Usman yake cewa man tawadda'a duna hadha, duk wanda ya alwala ƙasa da wannan, kafahu, ya isan masa. Walam yadhkur amra salah, a cikin ruwayan ba ambaci maganar sallah ba yanda zuwa cikin wancan hadisi. قال حدثنا محمد بن داود الإسكندراني. محمد بن داود الإسكندراني wannan rajul ne suka, ina fata an gane. Abu Dawud ya fidda hadisin shi da Imamun Nasa'i a cikin Amalul Yawmi wal Laila. Ana ce mishi Muhammad bin Dawud Al-Misri ko Al-Iskandarani, duk abu ɗaya ne. Al-Misri ana nufin ba Misri, an ce kuma Al-Iskandarani yu mutumin Iskandariya. Iskandariya kuma babban gari ne a Masar, a wanda yake gaban teku, a aini kamar ka ce Port Harcourt misali, to haka Iskandariya take. Ita ce da Larabci ake ce mata, a da Turanci Alexandra, wanda babban gari ne mai tarihin gaske ƙwarai da gaske. To shi wannan Muhammad bin Dawud dan wannan garin ne. Kala ya ce haddathana Ziyadu bin Yunus. Ziyad ibn Yunus shi ma suka ne. Abu Dawud da An-Nasa'i a cikin Amal Yawmai Lala su kadai suka fidda hadisin shi. Qala haddathani Sa'id Ibn Ziyad al-Mu'adhdhin. Sa'id Ibn Ziyad al-Mu'adhdhin shi ma shi kuma qabul ne, rajulun ne maqbul, ba yabo ba fallasa kenan ko. Shi ma Imamu Abu Dawud da Imamu Nasa'i a cikin Amal Yawmi wal Laila su kaɗai suka fidda hadisin shi. An Uthman bin Abdurrahman, daga Uthman bin Abdurrahman, shi kuma wannan rajulun ne suka, Al-Bukhari da Abu Dawud da At-Tirmidhi duk sun fidda hadisin shi. Uthman bin Abdurrahman At-Taimi kala ya ce su'ila Ibnu Abi Mulaika, an tambayi Ibnu Abi Mulaika. Shi wannan Ibnu Abi Mulaika shine Ubaidullahi, shi Abdullahi bin Ubaidillah bin Abi Mulaika, shine cikakken sunan shi, Abdullahi bin Ubaidillahi bin Abi Mulaika Al-Qurashi At-Taimi, rajulun ne sikatun, ashabu kutubus sita duk sun fidda hadisi shi. To an tambaye shi, shi Ibn Abi Mulaika, anil wudu'i, dangane da alwala, kaman yaya ake alwala. Shi yana cikin ɗaliban Sayyidina Usman. Faqala sai ya ce ra'aytu Usman Ibn Affan, ya ce na ga Sayyidina Usman dan Affan, su'ila anil wudu, an tambaye shi dangane da alwala, cewa ya annabi yake alwala. Su wato magabata da sun ga sahabi za su tambaye shi ya annabi yake abu kaza. Su kuma tabi'ai, ay atba'u tabi'ina, da sun ga wani tabi'i sai ce yaya sahabi kaza ya abu kaza. Ina fata an gane. To shi ne suka ga Ibn Abi Mulaika, an san shi kuma ɗalibin Sayyidina Usman ne. Sai aka ce da shi yaya Sayyidina Usman yake alwala? Sai ce ai ni ma an tambaye Sayyidina Usman irin wannan tambayan. Ina fata an gane. To zai ba da amsa irin yadda Usman ya ba da amsa. To sai ba da amsa a aikace. Yace da aka tambaye Sayyidina Usman dangane da alwala, fa da'a bi ma'in, sai ya ce a kawo masa ruwa. Madadin ya zauna ya ta musu bayani kawai, bare musu a aikace. Kamar da annabi ya hau minbari a masallaci ya yi sallah, ya ce na yi ne kawai don ku ga sallah ta ku yi koyi da ni. Ina fata an gane. Shi da ya ce sai ya ce a kawo masa ruwa. Fa'utiya bi mida'atin, sai aka zo masa da ainihin miza, ita ce kamar ƙwarya ko wani abu wanda za a zuba ruwa a ciki. Suka ce ita miza'a wato abu ne wacce take ɗaukan daidai ruwan alwala, kamar irin gwangwamin da ake ajiyewa haka a waɗansu masallatai, ita ce miza'a. Da aka kawo masa ita da ruwa a ciki, fa asghaha ala yadihi al-yumna, sai karkatar da ita ya zuba a hannun daman shi, ya wanke hannun shi kenan har sau uku. Thumma adkhalaha fil ma, sannan sai sanya hannun shi a cikin ruwan. Bi ma'ana da aka kawo masa wannan ƙwaryen da ruwa a ciki, bai fara sa hannun shi a ciki bai ebo, sai da ya karkatar da ya wanke hannun shi har sau uku. An gane ko? Da ya gama shi ne fa adkhala, thumma adkhalaha fil ma, sai ya sanya hannun shi a cikin wannan ruwan. Fatamadmada, sai ya kurkuran baki salasan sa uku. Wastansara salasan, ya shaki ruwa a hance fece sa uku. Wa ghasala wajhahu salasan, ya wanke fuskar shi sau uku. Thumma ghasala da hulyumna salasan, ya wanke hannun daman shi sau uku. Wa ghasala da hulyusra salasan, haka nan ya wanke hannun shi na hagu sau uku. Thumma adkhala dahu, sannan sai shigar da hannun shi a cikin wannan ƙwaryan. Fa akhadha ma'an, sai ya ebo ruwa. Fa masaha bi ra'sihi wa uznaihi, sai ya shafi kanshi da kunnuwan shi. To da wannan ne malamai suka ce iba ɗaya ko taɓa ruwa sau ɗaya da shi ake shafan kai ake shafan kunne. Fa ghasala butunahuma, sai shafi kunnen shi, ainihin cikin kunnuwan shi.
Wa zuhuruhuma, da kuma bayan kunnuwan shi, marratan wahidatan, sau ɗaya tak. Kalmar al-ghaslu sukan kawo shi a wurin alwala suna nufin shafa. Ina fata an gane. In sun kawo al-ghusl a wurin kai ko a wurin kunne suna nufin shafa. Shi yasa ce fa ghasalahuma, fa ghasala butunahuma. Malamai suka fassara shi da cewa sai ya shafi cikin kunnen shi wa zuhuruhuma, da bayan kunnen shi, maratan wahida. Dama ka'idar shafan kunne ba haka ake ai haka ba, a in kasa dole sai ka yi haka. Ina fata an gane, sai ka shafi ko ina a cikin kunnen da wannan hannu, yadda shi ma wannan zai shafi bayan kunnen gaba ɗaya. Ke sa ga maka shi a aikace ya shafi cikin kunnuwan shi gaba ɗaya da kuma bayan kunnen shi. Sun magasalar jilaihi, sannan sai ya wanke kafan shi. Sun maƙala, sai Sayyidina Usman ya ce, aina sa'iluna anil wudu'i, ina waɗanda suke tambaya dangane da alwala? Yace haka za ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yatawadda'u. Yace haka na ga annabi yayi alwala. Ya ba su amsa ko? Ba buƙata ya ta musu wani dogon bayani, kawai ya tara su. Za mu karanta a gaba Sayyidina Aliyu yadda shi ma yayi. Kawai ya tara su ya ce a kawo min ruwa, kowa ya zauna ya kalla. Yana alwala suna kallo har ya gama. Da ya gama sai ya ce haka na ga annabi yana alwala. Shi yasa shi abin da aka koya maka shi a aikace ka fi iya shi akan a koya maka shi a karatu. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa zaka je ka yi karatu, misali ka karanta accounting, ina fata an gane, a ce ka yi digiri, kai masters, kai PhD, a kawo ka aikin banki. Wanda ya fara aikin bankin nan da secondary school shekara 10 sai ma training. Haka ne ko ba haka ba? Saboda shi practical ya iya abun, kai kuma kawai an tara mu abu na a karatu. Ina fata an gane. To galibi shi aiki a aikace aka fi saurin iya shi. Yanzu misali kamar koyon mota ne, ka je ka zauna a aji a ta koya maka mota, za ka samu wanda bai iya ko ABCD ba zai ja mota daga nan har Lagos, kai ta karatun ga ina ruwan shi da kai, kuma a baka motan baka iya ba, amma duk bayani an maka shi da duk ka'idoji ka haddace. Ina fata an gane, da irin speed din da za ka yi da wane ne da totur da kula duk ka iya, a baka motan ba za ka iya ba. Haka da ko baka ba? Ke sa wanda yake karanta likitanci, kana medicine, dole sai ka koma asibiti. In a makarantar za ka yi shekara 10 ba za ka iya aikin ba. Haka ne ko ba haka ba? To shi yasa sahabbai tun can shi koyar da abu a aikace shi ne abin da aka fi iyawa. Ke sa kaga yanzu turawa da yake sun fi mu wayo, su sun fi bukatan kwakwalwanka akan certificate ɗinka. Ban gane kun gane maganan ba. Su suna bukatan kwarewanka a wata baiwa da Allah ya maka ya fi tarin takardu da kake da shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa kaga su zaka ga wanda bai yi karatu ba amma ya zama wani babba a ma'aikata. Duk wanda ya zauna a Turai ya san saboda me? Saboda ya iya aikin. To takardar me za ta yi? Kun gane ko? To mu sai aka bar mu da ƙaryan takarda, ba aiki kuma. Shi yasa wato system ɗin namu ne gaba ɗaya shirme ne kawai. Shi yasa muka zama stagnant, kullum muna wuri guda, ba ma ci gaba. Waɗanda suka kawo mana abun su can ba haka suke abun ba. Ina fata kun fahimta. Allah ji kan Ahmadu Bello Sardauna, wani ya tura a ɗauke shi a makarantar ya zan pilot, tuƙin jirgin sama. Sai aka ce ba shi da maths, ba shi da English, ba za a ɗauke shi ba. To ka san Sardauna ba a mishi wannan rashin hankali, musamman a wannan lokacin ana danna yan arewa da shi kuma ba zai yadda ba. Sai ce to shi zai tambayi shugaban makaranta, yasa aka kira shi. Ya ce shi jirgin nan kan lissafi ake mishi tashi ko yare ake mishi tashi? Ina fata an gane. Idan yanzu a Najeriya ka ce in baka da maths da English ba za ka tuka jirgin sama ba, ya ce ba larabin da ke tuka jirgin sama ba da ɗan China. Kuna ina fata kun gane, ko turancin bai iya ba, baya ji. Yanzu kalli kasan Toki yadda suka ci gaba, in ka je airport a Istanbul, wallahi kana mutum turanci baya son amsa maka, kuma ya iya.
Saboda suna jin haushin yaran. A Istanbul, a Toki, za ka zo kana masa turanci ya ce maka baya ji. Ka ibina a Germany, sai ka zo kana wacin turanci dan Germany ya ke kula ka, ka yi yaren Jamusanci. Ina fata an gane. Haka in ka je France, in ka je Belgium, in ka je Italy. Amma mu Afirka sai ƙaryan tsiya, ƙaryan tsiya Alaji. Kuma ga duk wanda ya zauna da Turawa, su ba su ɗauki turanci wani, sun ɗauki turanci yarensu ne. Idan baka iya ba, ai dama ba yarenka ba ne, haka suke cewa. Yanzu ai shi a wurin shi kai ma ka iya yaren da bai iya ba. Kun fahimci abin da kyau? Idan kana turanci da bature, shi abin da ke ƙoƙari ya gane saƙon da zaka isar, shi kuma baki ya gane inda ka kuskure a girama. Yan wahala kenan. Shi yasa kullum muke cikin wahala. Akwai ababen da in za a koya mana da yarenmu, wallahi sai mun ci gaba. Kun fahimci wani abin da kyau? Amma a zo a yi ta maka bayani, a yi awa ɗaya kafin ka gane abu. Inda da yarenka ne, cikin minti 2 sai ka gane inda aka sa gaba. Shi yare kowane iri sunan shi yare, kuma iya shi ilimi ne. An gane ko? Amma ba a faddala wani yare akan wani yare. A cewa in baka iya wannan yaren baka ci baya, duk duniya babu wannan yaren, gwanda ma larabci. Dan shi ne yaren Qur'ani a wurin matsayinka na musulmi. To shi yasa Africans in ba sun gane, shi yasa yanzu kaga wasu ƙasashe irin su Niger da suke wa Faransa tawaye, su suna ƙoƙarin ma cewa Faransanci yanzu a Niger ba dole ba ne ba. Kun gane ko? Saboda sun gane shekaru 60 Faransan tana cutar su, dan me za mu ci gaba da yin yaren? Yanzu misali ka kalli yan ƙwallon kafa irin su Messi, ba sa jin turanci. Zai zo a bashi kyauta, zai speech kuma da yaren shi zai yi. In kai ne sai ama dariya, ba ya jin turanci. Ka kalli taron United Nation, kowa da yaren shi yake magana. Amma in kai ka je baki ka sha coat ka daure wuyan ko za ka yi turanci. Shugaban kasan Faransa ya da Faransanci, dan sarkin Jordan ya yi larabci, kuma ka san sarkin Jordan na turanci, kai za ka ɗauka queen ta Ingila ce, dan a ce ne karatu tun yana yaro. An gane ko? Sarkin Belgium ya da yaren su na Belgium, shugaban kasan Germany ya da yaren su na Zamusanci, shugaban Brazil ya zo tsitsi da turancin ma misali, shugaban Rasha ya zo ya ci uban kowa da yaren shi, amma kai dan Afirka baka da yare. Ban gane ko kun gane abun ba. Kowa da yaren shi yake magana a United Nation, kowaye. Ba za ka ce Vladimir Putin ya turanci ba, ba za ka ce shugaban China ya turanci ba, ba za ka ce Macron ya turanci ba, ba za ka ce Erdogan ya turanci ba, ba za ka ce misali sarkin Jordan ya zo ya maka turanci ba. Kowa zai da yaren shi, kuma ana tafawa, kowa ya sa abin fassara a kunne. Amma 'yan Afirka ku ne 'yan wahala, sai kun yi turanci dole. Su Nijar suka bar su yi Faransanci, an daƙile mu, an bar mu a haka. Shi yasa Nijar suka ce yanzu Faransanci a Nijar ya zama mustahabbi. Allah ya sa mu dace. To shine ya ce annabi ya ce man tawadda'a nahu wudu'i hadha, a nan kuma ya ce haka za ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawadda, haka na ga annabi ya alwala, ni ma haka na koya muku. Kuma hatta a karatu na addini, ka ɗauki tajwid. Na'am, karatun tajwidi, wanda ya iya tajwidi a aikace yafi wanda zai je ya haddace shaɗibiya misali. In dai bai zauna gaban malami an koya mishi ba, kawai ya karanta ne misali a littafi, za ka ba zai iya ba, sai dai ya san ahkamu ɗin duka ya haddace. To mu dage wajen koyan abubuwa misali a aikace, wannan shine zai samu ci gaba. Kala Abu Dawuda a hadith Usmana radiyallahu anhu as-sihahu kulluha. Imam Abu Dawud ya ce hadisan Sayyidina Usman as-sihahu ingantattu, kulluha dukkansu, tadullu ala mashin ra'asi annahu marratan, suna nuna cewa shafan kai sau ɗaya ake yin shi. Da za mu karanta a gaba akwai hadisan da suka zo shafan kai sau uku. Fa innahum zakaru wudu'a thalathan, sun ambaci alwala ko ina a wanke sau uku. Wa qalu fiha, a cikin hadisan sai aka ce wa masaha ra'sahu, annabi ya shafi kansa ne, walam yadhkuru adadan, ba ambaci adadi ba, kama zakaru fi ghairihi, Kamar da suka ambata a cikin waɗansu littattafan da ba wannan ba. Akwai lokaci? Minti nawa? Minti 3. قال حدثنا إبراهيم بن موسى، إبراهيم بن موسى أصحاب كتب الستة duk sun fidda hadisin shi. قال أخبرنا عيسى، عيسى ابن يونس kenan, shi ma kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. قال أخبرنا عبيد الله يعني ابن أبي زياد، عبيد الله ابن أبي زياد، أبو داود da At-Tirmidhi da Ibn Majah sun fidda hadisin shi. Malamai suka ce laysa bil qawyi, wato ba sika ba ne a wajen malaman hadisi. An Abdullahi bin Ubay ibn Umair, Abdullahi bin Ubay ibn Umair da Muslim da ashabu kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. An Abi Alqama da afwan da Muslim da al-arba'a sun fidda hadisin shi. An Abi Alqamata, daga Abu Alqama al-Misri maula Bani Hashim, shi wannan Muslim da al-arba'a duk sun fidda hadisin shi, da Bukhari cikin juzul qira'a. Anna Usmana, lalle sayyidina Usmana da abi ma'in, ya sa an kawo masa ruwa, fatawadda ya alwala, fa afraga bi yadihi al-yumna, sai ya zuba ruwa a hannun shi na dama, alal yusra akan na hagu, thumma gasalahuma, sannan sai ya wanke hannayen shi duka biyu, ilal ku'aini, zuwa ku'i. Ku'i shine iyana, ina fata an gane. Ya suna nan da Hausa, komanda? Nan wuya ko? Nan kuma gwiwa. Nan wuya hannu shine alku'u. Ilal ku'aini, ya wanke hannun shi zuwa wuyan hannu. Kala sai ya ce thumma madmada, sannan kurkuran baki, wastan shaqa salatan wa zakara alwudu'a salasan. Qala wa masaha bi ra'sihi, annabi ya shafi kansa, thumma gasala rijlaihi, sannan sai ya wanke kafan shi. Wa qala ya ce ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ga annabi sallallahu alaihi wa sallama tawadda'a, yayi alwala, mithla ma ra'aytumuni tawadda'tu, irin yanda kuka ga na yi alwala. Thumma saqa nahwa hadisi Zuhri, sannan sai ainihin kawo hadisin irin hadisin Imamu Zuhri, wa atam, kuma ya fi shi cika, bi ma'ana duk abin da ya kamata a faɗa ya faɗa a cikin wannan hadisin. Ina ganin ya kamata mu tsaya sai wani sati insha Allah. Abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya mana afuwa. Na'am. Yana roƙon a taya shi da addu'a, wani masa alƙawari na alkhairi, to Allah ya tabbatar ya ba shi ikon cikawa kenan ko? To duk wanda aka masa alƙawari na alkhairi Allah ya ba da ikon cikawa, waɗanda ba musu alƙawarin ba kuma su ma Allah ya ba su. Yanzu wannan ƙasan ta zama alƙawari kawai alaji, dan kowa a make ki, ba abin da ya rage wa ɗan Najeriya sai addu'a. Waɗannan azzaluman shugabannin ba abin da ke tsakaninmu da su kawai sai addu'a, dan babu Allah babu manzan Allah a ransu, babu mai kare su kuma sai azzalumi dan uwansu. Sun zalunci ƙasa, sun zalunci musulunci, sun yi amfani da sunan musulunci, sun kafa gwamnati, amma tsakaninsu da musulunci kamar nisan tsakanin ƙasa da sama ne. Saboda haka Allah ta'ala ya mana maganin azzaluman ƙasar nan, ya kawo mana agaji, ya kawo mana taimako. Allah ta'ala wannan tsanani da muke ciki Allah ka tausaya mana ba dan halinmu ba. Ya Ubangiji muna tawassuli da sunayenka mafiya kyau da siffofinka mafiya kamala. Ya Ubangiji wannan ƙasa ta mu Allah kaga halin da muke ciki na tsanani da kuncin rayuwa, Allah ka yassare mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana. Allah wannan talauci da ake ciki na kuncin rayuwa Allah ka yaye mana shi, Allah ka yaye mana shi. Marasa lafiya a gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ka ƙara musu lafiya da wadata. Ya Ubangiji ka ainihin sanya albarka cikin rayuwarmu, ka sanya albarka cikin iliminmu da makarantunmu da kasuwanninmu da ma'aikatunmu. Ya Ubangiji ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. Allahumma ahdina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina sharra ma qadaita. Fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي يسر وعين، ربنا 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 يسر وعين. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم قضي حوائجنا عاجله وآجله ومن أوصانا بالدعاء. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأنفسنا وسائر المسلمين رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.